'Yan salafiya, ƙadiriya,
'Ya'yan Tijaniya.
Mu haɗu da Shi'a da Izala, duka Allahnmu ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله ‘yan uwa masu kallonmu da masu saurare, muna isan muku da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, kuma miƙo sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da yake mun kawo ziyara ne wannan Darul Qadiriyya da kuma wannan ɓangare na Rabitatul Muhammadiyya fin Nigeria, ya kasance muka kawo ziyara domin sada zumunci da kuma tabbatar da saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki da yake ce mana: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Kuma kamar yadda Darul Qadiriyya ta kasance ta yi suna ko ta yi fice, ko kuma ita ce asasi na ɗabbaka wannan aya ta "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu." Ko ba komai, na san duk wanda yake raye a wannan ƙara ta Najeriya, ko in ce ma Afirka gaba ɗaya, na san yana da labarin ko ya san Sheikh Maulana Amirul Jaish Sheikh Nasir Kabari radiyallahu ta'ala anhu, cewa a ƙarƙashin wannan aya da kuma ƙoƙarin tabbaka umarni na Allah subhanahu wata'ala, har abin da ya shafi jarida ya samar wanda ake kiranta da Sautul Wahada a wannan nahiya tamu ta Afirka gaba ɗaya. To kaga duk wanda ya kasance cewa zai ɗabbaka aiki da wannan aya, muna iya cewa iqtida'an ne bi Amirul Jaishi Maulana Sheikh Nasir Kabari radiyallahu ta'ala anhu. Kuma dama wannan al'amari shine abin da kusan zan iya cewa a wannan lokaci namu ya wajabta akan al'ummar musulmi, dan ya fi ƙarfin a ce ya kamata, ya zama wajibi duk wani mutum da yake amsa sunan musulmi mai shaidawa da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, idan a da yana ganin ba larura ba ce mai ƙarfin gaske al'ummar musulmi ta kasance ta fahimci juna, ta haɗa kai, an ƙarfafa wannan al'amari na addinin Musulunci, khususan ahalin tsara'iƙi waɗanda ake da alaƙa da su mai ƙarfin gaske ta janibin abin da ya shafi manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ma wasu muhimman ɓangarori. To kaga muna iya cewa wannan laruri ne wanda ya kasance mai gayan muhimmanci a cikin Musulunci, cewa al'ummar musulmi ta fahimci kanta a halin da muke ciki a yanzu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Ƙur'ani akwai sura kusan da guda da Allah Maɗaukakin Sarki har rantsuwa yi cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Haƙiƙa rayuwar mutum tana cikin taɓewa da hasara sai wanda suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai, suka yi wasiceceniya a junansu da gaskiya, suka yi wasiceceniya a junansu kuma da ban haƙuri ko da haƙuri da juna. To ba abin da ya shafi wasiceceniya da haƙ a tsakankanin abin da ya shafi al'ummar musulmi kaman mutum musulmi ya kusanci ɗan uwansa musulmi. Ta nan ne za mu iya sauke nauyin da yake kanmu na isar da saƙon Allah zuwa ga wanda ba musulmi ba, domin halin da al'ummar musulmi ta jefa kanta na rarraba, ko kuma in ce aka jefa ta bata sani ba, ya jawo kan cewa wanda ba musulmi ba yakan wahalar fahimtar addinin Musulunci. To kaga zai zama tana cewa akwai muhimmanci, gayar muhimmanci a gare mu mu fahimci kanmu, ta nan ne za mu iya sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora mana na isar da wannan saƙo zuwa ga wanda ba musulmi ba. Hatta a junanmu ɗin ya kamata a ce mun rausasa maganganu da suke gudana a juna, kamar misali abin da ya shafi bambancin fahimta, wannan ya ce da wannan kaza, wannan ya ce da wannan kaza. Matuƙar mutum ya san yana ɗauke da alheri.
To zai ɗabbaka wannan aya da Allah ta'ala yake ce mana: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Menene mau'izatul hasana? Mau'izatul hasana a tafasiran malamai daban-daban sun ka shine duk lokacin da zaka yi wa'azi, in wani ɓangare zaka yi magana a kai, ka yi wa ɓangaren adalci, ka faɗi yadda suke. Misali, ko a ɗaiɗaiku ne za ka yi magana akan wani mutum, idan ka faɗi maganar da ya san tabbas haka take, shi haka yake, to ya san kai adalin mai magana ne kuma ya san ka san shi. Amma idan za ka yi magana akan mutum sai ka kawo mau'iza ghairul hasana. Me ya ghairul hasana? Ka faɗi abin da shi bai haka yake ba, kuma bai ma taɓa jin wannan batun a gefensa an faɗa ba, amma ya abin mamaki ka zo ka yanka masa magana da shi bai ma san da ita ba, ka ce haka yake, ko wani nasa haka yake wanda ya san ba haka yake ba. To maimakon ya fahimce ka, in ma zai ma fahimta, to zai fahimci cewa da kai alal aƙalla da waɗanda suka ɗoro akan irin tunaninka, ta iya yiwa ƙila haka kuke, da ƙarya ne kuke isar da saƙon da kuke so ku isar. In kuna so ku ɓata mutum, sai ku yi masa ƙarya. In kuna so ku gyara mutum, sai ku yi ƙarya, ku gina shi da ƙarya, a halin ba haka yake ba. To mau'iza hasana ita ce in za ka yi magana akan wani janibi, ka yi da adalci, ka faɗi ɓangaren yadda yake. In kuma baka san shi ba, sai ka kira ɗan ɓangaren ya gabatar da kansa. Wannan ita ce mau'iza hasana. To na ji daɗi kamar abin da shugaba Sheikh Ibrahim Isa ya ɗoro a kai kan cewa duk wanda ya kawo ziyara za a ba shi dama, shi kuma ya gabatar da abin da ya shafi jawabi a abin da ya shafi gefen da yake. To ko ba komai, mu ni almajirin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullahu ne, kamar yadda nake cewa shi kuma Malam Zakzaki na san almajiri ne na Sheikh Nasir Kabari dirasatan. To ni almajiri ne na Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah a makaranta da kuma abin da ya shafi ƙiyadatan da dirasatan. Ni almajirin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah ne, kuma a nan Kano ina ƙarƙashin almajirin sa ne Sheikh Muhammad Muhammad Turi a'alallahu maqamahu. To kaga alal aƙalla wannan kenan. To kuma watawasau bil haqq watawasau bis sabr shine wasiceceniya ga juna da cewa da haƙurƙurtar da juna. Ba abin da ya fi kamata a yanzu irin mu tausashi junanmu, a danni ƙirjin junanmu, a daina miyagun maganganu, ko kuma in wani ya maka miyagun maganganu, kai da me za ka yi muƙabalar wannan maganar tasa? Kamar na san jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah yana ce mana ta inda ake gane yake gane na tare da shi shine baya rama zagi da zagi, kuma baya rama ƙarya da ƙarya. Idan wani ya ƙirƙiri ƙarya don ya ɓata ka, to kai in za ka yi magana a kansa, ka yi magana gaskiyar abin da ka sani a gare shi. Idan kuma baka san shi ba, ka ce to wannan bawan Allah da ya maganganu a kanmu, ni ma dai ba sanin sa ne ba, to ta iya ƙila shi ma kamar yadda ya kasance ni ba sanin sa ne ba, jahili nake ta gefen sa, ta iya yiwuwa shi ma ya jahilce mu ne, shi yasa ya magana a janibin mu kan kaza da kaza da kaza. To muna ba shi uzuri kan cewa kamar ban san yanda ban san shi ba, ta iya yiwuwa shi ma bai san da ba ne, shi yasa ya irin maganganun da ya. Amma mu gefen mu ga yanda muke, ga yanda muke, ya ce kaza a janibin mu, alhalin bai fahimce mu ba ne ba, ta nan gefen mu kaza muke. Misali, kai muƙabalar maganar sa ba da cin zarafi da cin mutunci ba, da cewa yanda ya faɗa rashin sani ne, ga yanda muke, kaza da yake ƙoƙari ya nuna tafiyar mu haka take, to ba haka muke ba, ga yanda muke. To shi ma wannan ka ɗabbaka ayan da Allah ta'ala ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi mujadala da mutum, kai mujadala da shi da abin da yake. In kuskure ya faɗe ka ba daidai ba, sai ka ce rashin fahimta ne da rashin sani, amma dai ga yanda muke. Amma ba zai zamo in ashar ya ɗura, to kai ba za ka ɗura ashar ba. To ta nan ne za a iya gane wane ne yake akan tafarkin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan da yake cewa Allah ya ce masa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To alal aqalla daman ba wani dogon batu ne zan kawo, ko kuma ba wai malami ne ya zo zai magana da jahilai ba. A'a, abin da yake kamar yadda Allah ce mana wata waso bil haqqi wata waso bis sabri.
To haƙiƙanin gaskiya, in za ka yi mutum wasici da gaskiya, shine ka gaya masa in zai magana akan abu, ya yi magana akan abun da ya sani. Kamar yadda Allah ta'ala a Qur'ani yake ce mana: wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara kullu ulaika kana anhu mas'ula. Idan ka furta magana akan abin da baka sani ba, kamar yadda shehi ɗazu da muka ziyarci shi ke batun cewa wasu da yawa ana kawo musu maganganu ne akan wani ɓangaren ba tare da sun san wannan ɓangaren ba, sai maƙiyi ya gaya musu ɓangaren bisa fahimtarsa ko kuma bisa ganin damansa, wani ma ya ƙirƙire ƙirƙire ya ce to amma da suka je Iraki, shi a ƙashin kansa sai ya ga abin da ake musu barazana ko ake musu farfaganda a kai, sai gashi duk saɓanin yadda ake gaya musu abin, musamman dai abin da ake fama da shi da sunan a ce ai shi'a sheƙa ma shi mai ruwan na, a ce ai dan shi'a ne. To sheƙa shi mai ruwan na, ya ce da suka je Iraki sai ya gama ashe da abubuwan da ake faɗa saɓanin aikin mutanen Iraki ya bambanta da abin da ake fassara su. Kuma kowane ɓangare haka yake. In mutum zai adalci, za ga in ka gwammatsa ɓangaren, to sai ka ga yanda wanda bai fahimci ɓangaren ba ko kuma ya ɗauki ɓangaren abokin gaba yake fassara ɓangaren, to ya saba da yadda shi yake faɗa. To kaga shi wancan da yake ya ƙarya ya yaƙi wani ɓangare ya sauka daga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya ce mana ne: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ko kuma wajadilhum billati hiya ahsanu. Ka gani ko? In za ka yi majadala da mutum, kai magana da shi bisa gaskiya. In baka san mutum ba, kar kai magana a kansa. In kuma ka san shi, sai kai adalci a kansa. In baka san shi ba, kada mu kai magana a kansa, to kirawo shi, in ma tambayoyi ne za ka yi masa: kuna kaza, kun ce kaza, ko an ce kun ce kaza. Kaga sai ya bayani. In wannan kaza da aka ce kace an ce a janibinsa in gaskiya ne, sai ya zamanta na cewa ya tabbatar maka haka suke. In kuma zuƙi ta mallaki aka yi musu, kaga nan yana da yancin da zai wanke kansu. To alal aƙalla wannan magana da nake, ina magana ne akan su al'ummar musulmi. Alal aƙalla ya kasance mun kasance masu yi wa junanmu adalci a maganganu a ɗaiɗaiku da kuma majamu'a. Misali kamar Rabitatul Muhammadiyya ɗin da muke da ita fin Nijeriya misali, in mutum zai magana akan ta, kamar ni yanzu da ban santa ba, yau na ji sunanta, na ga abin da ya shafi abin nan manhaji, yanzu na je na ce zai magana a kanta, zan yi ƙarya ne alal aƙalla a kanta tunda ban santa ba. Amma in na gwamutsa da Rabi'atul Muhammadiyya fin Nijeriya, na san me hadafin su, me ka'idojin su, kaga in zan magana akai kila zan iya yi musu adalci akan abin da suke akai. To kuma haka kowane ɓangare haka yake. In kana so ka rayuwa salimiya, ka je ka shiga kabarinka ka zauna lafiya, in za ka yi magana akan mutum ko kuma wani gungu na al'umma, ka yi musu adalci. In baka san su ba, nemo su su yi bayanin kansu da kansu. A gani ko? To alal aƙalla kamar mu dai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ya fasahullah, ina iya cewa a ƙasar nan ba mu zama wani ɗaya daga inda ake yi wa rashin adalci ba in za a yi magana a kanmu ko kuma in za a fassara mu da wani abu. To in ba mu zama na ɗaya ba a Najeriya, za mu iya zama na biyu. Kuma a na ɗayan nan ko na biyu, muna iya ɗaukar wannan bawan Allah, Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta tsamar da shi daga mawuyacin hali da maƙiya suka saka shi a ciki, na cikin gida da na waje. Yana daga cikin waɗanda ake wa zaluncin da ba zai shawo da luɗe ba. Kuma idan mutum ya san zaluncin da ake masa, ya yi shiru, ko ya ji labari ya yi shiru, to zai yi tadakuli, tunda manzo Allah ya gaya mana a hadisi cewa as-sukutu ridan. Kuma akwai hadisin da manzo Allah ya cewa az-zulmu yahya ko yuhya bis-sukuti. Zalunci ana raya shi, a ƙara masa girma ta fuskacin in an yi shi mutane su yi shiru, ko kuma yana rayuwa da in an yi shi al'umma ta yi shiru, ko ka gina shi mabani na majahuli, majahul yuhya bis sukuti, ko kuma yahya ya zama da ismul fa'il. Zalunci in ya bayyana aka yi masa shiru, to sai ya dinga kambama. Zalunci in aka yi shi aka yi shiru, to an gina, an raya shi, an girmama shi ta hanyar yi masa shiru. To shi yasa ta gefen abin da ya shafi almajiran Malam Zakzaki hafizahullah, babu wani wanda yake ganin cewa abin da ake wa Sheikh Abdul Jabbar ya dace. A kowa yana kiran abin da zalunci. In ka ji wani ya zo ya ce ga almajiran Malam Zakzaki sun ce kaza dangane da abin da yake wa Sheikh Abdul Jabbar, saɓanin cewa zaluntarsa akai, To wannan mutumin sai dai in sojan gona ne, bai san waye Malam Zakzaki ba, hafizahullah. Boko Haram ma a ƙasar nan da aka fara ta, duk ƙasar nan ma wanda ya fito ya faɗa adalci akan abin da yake faruwa a kansa, cewa abin da ake musu zalunta su aka yi, in ma su sharri ne, to sun samu ne dalili a kowane abu da yake faruwa a ƙasar, shi ne ya samar da su. To sai gashi ba da daɗewa ba Amerika ma ta fito a ƙashin kanta cewa ita ce ta samar da Boko Haram a Najeriya. Ba da daɗewa ba, a watan nan da na biyar, ko in ce wata na hudun nan ma da ya mutu ne, Amerika ta fito ta tona asirin kanta. To kaga ashe kamar irin wannan abubuwan ya kamata a ce al'ummar mu tana tsayawa ta duba da kyau turka-turkar da ta faru dangane da abin da ya shafi malaman maja da sauran abin da ya faru da gwamnatin da ta shuɗe ta gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kaga in mutum zai sa adalci a kai, to ya tabbata cewa an zalunci Sheikh Abdul Jabbar a gwamnatance, an zalunci Sheikh Abdul Jabbar har wala yau a wannan majamu'a ta malamai, a malamance za mu iya cewa ko a ulama menene council ɗin nan, an zalunci Sheikh Abdul Jabbar. Kuma a al'ummance da suka yarda da abin da aka gaya musu a kansa, shi ma suka ɗora a kai, alhalin ƙarya ne, nan ma an zalunci Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabari. To gaba ɗaya muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ita gwamnatin da ta ɗoro akan gurguwar fahimta ko kuma tana sane duk da yanzu ta shuɗe, da kuma wadda take a ci a yanzu, gwamnati mai ci, da al'ummar da malaman, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka hasken shiriya a cikin zukatanmu gaba ɗaya da mu da su. Allah ta'ala ya mana hukuncin da ya dace tsakanin mu da su, cewa ya taimaki gaskiya ya bayyana ta mu ganta a gaskiyarta, ya ba mu ikon bi, ya kuma bayyana mana ƙarya a ƙaryarta, ya kuma ba mu ikon nisanta ƙarya, a fahimtar ƙarya a ƙarya da kuma nisantarta. Alfarma Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. Muna addu'a kuma wannan ma Allah Sheikh Ibrahim Isa, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu ɗaukaka, ya dafa musu kuma a amanar da aka ba su riko ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin Sheikh Abdul Qadir Jilani al'amari ne na gidan na 'ya'yan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Allah ya ƙara lafiya ga Sheikh Ibrahim Isa, ya ƙara masa ɗaukaka, ya dafa masa a nauyin nan da aka ɗora masa, Allah ya taya shi saukewa. Wa'inda kuma ba su fahimci hakan ba, to Allah ta'ala ya ganar da su, mu ma ya ganar da mu, ya ƙara dafa masa akan abubuwan da muke yi na alkhairai, ya sa mu yi rayuwar da Annabi Muhammad yake so mu yi, mu in mun tashi mutuwa mu yi mutuwa irin wanda Annabi Muhammad yake so mu bi sai ya kasance yayi, da yanda za mu tashi ranar kiyama mu tashi irin wanda Annabi Muhammad yake maraba da mu. Ina ganin zan taƙaita a nan gun. Dama yar ƙwarya-ƙwaryar nasiha ce a kaina da kuma sauran al'umma, kuma na san duk wanda ya fahimci abin da nake nufi ya san me nake nufi, wanda bai gane ba kuma ana iya fahimtar da shi. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi akan kalmatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk wasu saɓanin fahimta suke tsakaninmu, Allah ta'ala ya sa mana adalci a junanmu, mu daina yi wa junanmu ƙarya, mu daina zalunta junanmu, mu daina istihza'i da ɓangarorinmu, mu gane cewa tafiya ce ta tafiya, harka ce ta tafiya lahira. Kuma ba za ka ce mutum dole ya yi tunaninka ba, tunda shi yana neman lahira ne, kuma a lahiran nan Allah ne mai biya. La ikraha fi din nan Allah ta'ala ke faɗi, ba a tirsasa wa mutum yayi addini, domin mai biyan addini, addini na Allah ne. Inna dina inda Allahi al-islam. To a cikin musuluncin nan akwai furu, akwai bangarori daban-daban, kamar yadda shehi ya mana jawabi yanzu, ba wannan jawaban zan maimaita ba. In an ga jawaban su shehi da suka yi na tarbanmu, duk mutum zai gane wannan. To fatan mu Allah ya cire mana bin son zuciya, ya cire mana bin son rai, ya cire mana kuma gaba da mutum dan ƙashin kanmu, ba dan Allah da Annabi ba. In za mu ƙi mutum, Allah ya sa mu ƙi shi dan Allah dan Annabi. In za mu so mutum, Allah ya sa mu so shi dan Allah dan Annabi, domin ƙiyayya ta zama mana ibada, soyayya ma ta zama mana ibada. To anan nake takaitawa da fatan cewa wannan gidan rediyo na Rabitatul Muhammadiyya fin Nigeria, Allah ya ƙara kambama shi, gidan rediyo da gidan talabijin ne gaba ɗaya. To Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara buɗi, ya kuma yalwata saƙo zuwa ga kowa da kowa, har ma wanda ba musulmai ba, su gane menene Rabitatul Muhammadiyya fi Nigeria take nufi. Kuma kamar da na karrara, Allah ya gaggauta kwato mana Sheikh Abdul Jabbar sarkin gida daga hannun, daga mawuyacin halin da yake a ciki, ya kuma sa samun yancinsa Ya zama dalili na samun yancin al'umma all gaba ɗaya na ƙasar nan da ma Afirka baki ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan, wanda ne kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allahumma anta wali ni'matina wal qadiru ala talabatina ta'lamu hajatina wa hajat man awsana bid du'a. Nas'aluka bik Muhammadin wa aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husaini lamma qadaytaha lana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد إن شاء الله.